Ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman khattan, ya ce manzon Allah ya ja mana layi, layi mikakken layi. Thumma qala, sa'an nan sai ce hadha sabilullahi, wannan hanyar Allah kenan, tariƙar Allah kenan, hanyar Allah kenan, ga tariƙar Allah. Thumma khatta khututan, sa'an nan layi miƙaƙƙe ɗin sai aka yi gefe-gefe, aka yi layi gefe-gefe, wannan zaka fada rami, wannan zaka fada, wannan har an yaminihi wa an shimalihi. Thumma qala, sa'an nan sai manzon Allah ce hadhihi subulun, hadha sabilullahi, hadhihi subulun, wannan hanyar Allah kenan miƙaƙƙiya ita kaɗai. Wayannan kuma hanyoyi kenan, wannan zai fada da jefa ƙarami, wannan zai fada ka ƙarƙashin gada, wannan zai halakar da kai, wannan zai dero da kai, wannan in ka shige su ba yadda za a yi ka fita lafiya. Ala kulli sabilin mina shaytanun yad'u ilai. Wa'annan subulun da manzo Allah ya ce kan kowace hanya ɗarika akwai shaiɗan da yake kira a zuwa gare shi. Yana kiranka don ka bar mai sabilullahi. An fahimta? Thumma tala, sa'an na karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wa anna hadha sirati mustaqiman, tabbas wannan shine hanyata, ita ce hanyata, mustaqiman miƙaƙƙiya. Wala tattabi'u subula, sai me? In kuka bi subul sai mai faru? Fatafarraka bikum, wannan yayi haka, wannan yayi haka, wannan yayi haka, wannan yayi haka, an sabilihi, sai ku bar hanyar Allah, sai ku bar hanyar Allah, tarikar Allah, sabilillahi, sai kun bar shi. Ana barin hanyar Allah sai aka kama hanyoyin shedan. Wannan kira wannan, wannan kira ka nan, wannan kira ka nan, yana kiran ka zai jefa ka ƙarƙashin gada, wannan zai jefa ka rami, wannan zai ragu, zai faza ma kai, wannan zai halaka ka. To ya za a yi su samu ka karɓi wannan halaka, ka bar wannan? Wa anna hadha sirati wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum. Ya za a yi in na kirkiro sai in ce to ni daga kakana, daga ubana, daga kakana, daga kakan shi, daga kakan shi, daga kakan shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu jikokin manzon Allah ne, manzon Allah ne ba mu wannan tsarika. Wannan shi kuma ya faɗi haka, wannan shi kuma ya faɗi haka, wannan shi kuma ya faɗi haka. To mutane kuma wanda ke ba su da ilimi, yaya za su yi ma cikin tunanin su san malami ma zai karya tukunna? Ba ƙaramin aiki ba ne, yana da wahala. In ka gano malami kuskure ya yi, waye isa ya ja da malam? Balle malantan ana sa barazana a ciki. Eh, in ka ja da shi za ka yi kaza, in ka ja da shi zai halaka ka, in ka ja da shi, da shi ake barazana. Barazana biyu ne: in ka ja da shi za ka halaka, za ka mutu, za ka yi kaza da kaza. Ko in ka ja da shi yana da 'yan daba muridai da za ta so su zo su je su kashe ka, su yi ma kaza kaza kaza. Duk abubuwan da aka yi ma wannan abubuwan asali ke. Sai sa sai ga mutum yana yi tsakanin shi da Allah, da dukiyarsa, da rayuwarsa, da komai da komai yana yi, kuma bata ne.